Duk wacce aka zo wa'azi, duk wacce aka zo ko kuma aka yi wa'azi ta ce to yau akan mu aka sauka, munafuka ce. Da ke ake sai me? Da ke ake duk abin da zaki ki je ki. Ana ramma me yake karanta mana? Wallahi akwai aya shi a cikin Alqur'ani. Ni yanzu me nake karantawa? Ni ma akwai aya ta Alqur'ani. Ku me kuke sauraro? Wallahi kuma da akwai aya ku. To duk wacce take jin wai duk sanda aka zo a ji an gayyato shi, an ji an bashi labarin mu, an ba mu labarin Alqur'ani ne yake da labarin ki, kuma an faɗa da ke akan yi duk abin da zaki. Ba shikenan ba? In kika ga magulmaciya munafuka, jikinta zai baki sha'awa. Ga hijab tun daga sama har ƙasa dan ta ɓata wa masu hijabi suna. Niqabin nan za ta iya makalawa ta masa mai murfi wanda ko ina ta ba za a gani ba. Ga safa hannu, ga safa kafa. In kika ganta zaki ɗauka yar uwar Annabi Dauda ce saboda tsabar tsoron Allah. Ba nan hankalinki zai tashi ba. Wa iya qulu idan tana magana tabija, ai sai kin saurari zancenta. Da yake Allah ya san mata a katako za ku kare, sai ya ce ka annahum khushubun musannada. Ke kya ce wani gado ne wanda kafintoci suka kera shi. Ba kwa ganin kuka wuce wurin kafintoci, in aka buga wani gado aka dan jingine shi, sai ki ji ana katako ba, sai ki ji ana taɓo ta. Ladi duba ji wani shegen gado, ko ba ka kuke faɗi ba? Ka annahum khushubun. Sai Allah ya ce matsalar ɗaya ce, ya hasibuna kulla sayhatin alaihim. A ruwar su Alaramma, ya hasabuna kulla sayhatin alaihim. Duk sanda aka yi wata tsawa sai su yi zaton da su ake. To da ke ake, sai me? Humul adu fahadharhum. Allah ce su maƙiyanku ne, fahadharhum, ku kiyaye su. Qatalahumullahu anna yufakuna. Allah ya tsine musu, dan me ake mene tunkararsu? Dan me kuke bari ake kange su? To ƴan uwa, don Allah, don girman Allah, mu ji tsoron Allah, mu nisanci wannan ɗabi'ar. Annabi Muhammad yana wata addu'a, yana Allahumma tahhir qulubana, Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Ki dinga roƙon Allah ya tsarkake ki daga gulma da munafurci.